Yarki ta kasance za ta iya shiga kowace iri, ta fito daga gida, ta je gidan biki, ta je ta haɗu da ƙawaye, a tafi dina. Wannan masifar ta fitintunin bukukuwa da ba zan ce Allah ya jarabce ba, muka jarabci kawunanmu da shi. Ta je ta tsaya a gaban DJ ta yi rawa, ta je ta tsaya a gaban makaɗi ko mawaƙi ta yi rawa, maza sun fi kaza, idanunsu yana kanta tana rawa. Kika ga ta yi wannan ta zauna lafiya bata ji komai ba, to wallahi ki lissafa cewa ranar matsalar ki ta tsaya kawai sanin ta ni baki ba, saboda ta raba hanya da kunya. Ta haka ki tarbiyyanci 'ya'yanki akan kunya, shine wannan zai sa duk namijin da ya ganta a bisa waɗannan siffofi, misali ta yi shiga wadda take ta kamala, ta siffanta da kunya a komai nata, to wallahi shayinta zai riƙa ji dukkan garewarsa. Domin kuna ganin mata duk raunin nan namu, wallahi in muka tsaya bisa abin da Allah da manzansa suka yi mana umarni a kan shi, wallahi namiji dukkan garewar shi haiba kike mishi, saboda ya san cewa wannan matar ba mata mata bace, ba muna mata bace, mace ce wadda ta san kanta. Da haka in kika ɗora yarki akan wannan yanayi, sai kiga duk inda za ta je to kin bata wata kariya wadda take ta musamman, wadda take za ta zamanto ta kare ta daga abubuwa da za su iya bijiro mata a rayuwa da yau da gobe.